Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake ma daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau muna ranar 3 da watan uku shekara ta 2026, ya yi daidai da ranar 18 da watan Safar shekarar 1448. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Da sanyin safiyar yau ne dai mai girma babban Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya tashi zuwa jihar a Maradi domin gudanar da sallar dashen itatuwa karo na uku wanda wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa take gudanar da wannan sallar. Wannan shekarar an mata taken yaƙi da hamada. Ga dai ƙarin haske game da zuwan shugaban ƙasar Nijar mai girma babban Général d'armée Abdurrahman Tchiani a jihar ta Maradi. Mai girma dai shugaban ƙasar Nijar babban Général d'armée Abdurrahman Tchiani daga sabkarsa filin sabkar jiragen sama na jihar ta Maradi. Shugaban dai ya samu tarbo na musamman daga al'ummar garin na Maradi, maza da mata, yara da manya, inda suka yi cincirindo domin tarbon shugaban ƙasar Nijar mai girma babban Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Har yake wucewa zuwa Gidan Rumji, musamman ma a garin na Kurungusau, domin gudanar da sallar ta dashen itatuwa.
Shugaban ƙasa mai girma mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya iso da safiyar yau a babban hilin jirgi na nan Maraɗi don halartar shagulgulan sallar dashen itace da Maraɗi ce ta karɓe ta a shekarar bana. Wannan zagaye na 100 ne cif da za a gudanar da shi a nan Maraɗi. Shugaban ƙasa ya samu tarbe na karama da ban girma daga minista mai kula da yanayi, ruwa da tsafta na ƙasar Jamhuriyar Nijar, Kanal Mai Zama Abdullahi, da gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman da ke tare da rakiyar makarraban shi, da masu martaba Sultan na Katsina da na Gobir.
Jim kaɗan bayan kammala gaisawa da al'umma, shugaban ƙasa mai girma mai daraja da tawagar da ke mara mishi baya sun ɗauki hanyar Maraɗi zuwa garin Ƙurungusau, wurin da aka keɓe domin gudanar da shagulgula na wannan sallah ta 3 ga wannan wata na Agusta zagaye na 100. Bisa babbar hanya ta Dakwaro wannan gari yake a kilomita 25 da nan birnin Maraɗi, a cikin gundumar Gidan Rumji a ƙaramar barikin Isha da Kwari. Duk inda ya bi da al'ummar da ke mara mishi baya, al'umma ne dafifi a kan hanya, mazansu da mata, sai ji kake yi, sai Tchiani, sai Tchiani.
Garin na Kurungusam dai yana cikin departament ɗin Gidan Rumji. A nan ne aka gudanar da babbar sallah na dashen itatuwa wanda mai girma babban Général d'armée shugaban ƙasar Niger, Général d'armée Abdourahamane Tiani ya isa domin gudanar da shagulgulan sallar dashen itatuwa. Ga dai ƙarin haske tare da abokin aiki namu Alhaji Abubakar Bizo daga jihar ta Maradi.
Shigowar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani kenan a wannan hili mai faɗin murabba'in eka 50 da aka keɓe a nan karkarar Ƙurungusau da ke cikin gundumar Gidan Rumji a jihar Maraɗi. Hilin da aka gudanar da shagulgulan bikin ranar 3 ga watan Agusta a ƙasar mu Nijar, ranar dashen itatuwa, ranar da kuma ƙasar mu Nijar ta riƙe domin tuna ma jama'a irin zaluncin da turawan mulkin mallaka suka yi a nan ƙasar mu a shekarun da suka wuce. Da shigowar tasa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya samu gaisuwa ta ban girma irin ta soja daga jami'an tsaro waɗanda ke wurin.
Bayan haka ne sai shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ya zagaya a cikin wannan hili domin gaida jama'a waɗanda suka halarto wannan babban biki. Daga nan sai aka shiga bikin gadan-gadan, inda aka saurari jawabi na gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, wanda ya soma da godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da dama aka zaɓi jihar Maradi domin gudanar da wannan babban biki na ƙasa. Sannan ya yi kira na musamman ga duk lahirin al'ummar jihar Maradi, musamman ma waɗanda suke wannan yanki na Ƙurungusau, da su ba da himma sosai, su jajirce wajen kula da kuma tattalin waɗannan itatuwa dubaye da za a shukawa. Daga nasa ɓangare, ministan da yake kula da sha'anin ruwa da tsafta da kuma muhalli, Kanal Mai Zama Abdullahi, a cikin jawabinsa ya yi bayani akan taken da aka riƙe a wannan shekara ta bana a albarkacin wannan sallah, inda ya ce taken yana da muhimmanci sosai saboda yana jan hankalin al'ummar Nijar zuwa ga ƙoƙarin dasa itatuwa ire-iren waɗanda suka ɓace a dawa, domin dawo da ire-iren itatuwanmu na da na gargajiya da muka sani masu amfani sosai a wajen ci da kuma magunguna. Bayan haka ne sai aka karrama waɗansu daga cikin manya-manyan jami'ai na gwamnati da suka nuna ƙwazo, hazaƙa da kuma adalci da gaskiya a cikin ayyukan da gwamnati ta rataya a wuyansu da irin amanar da suka riƙe a cikin aikin. Daga nan sai shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi jawabi tare da taɓo tarihi na tsakanin Katsina da kuma Gobir, ire-iren rashin fahimtar da suka sha shiga tsakankanin waɗannan al'ummomin guda biyu, amma duk da haka bai hana an zamna lafiya ba. Saboda haka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ya ce ire-iren wannan dattako da kuma kishin kai da kishin ƙasa irinsu muke buƙata domin mu fahimci juna illahirinmu al'ummar Nijar gabaki ɗaya, saboda mu zamna lafiya, sannan kuma mu yi ƙoƙarin ba da gudunmawa domin gina Nijar tare. To bayan haka ne sai aka dukufa ga dashen itatuwa, wanda shine ma babban makasudin wannan biki na ƙasa da ya kawo al'umma a nan yankin Ƙurungusau da ke cikin jihar Maradi. Itace kimanin 16,650 ne za a shibkawa a wannan wuri. Amma iccen da aka fi ba muhimmanci a shekarar bana shine iccen ɗorowa, ko in ce gwanda, saboda muhimmancinsa a rayuwar bil'adama a fannin cimaka da kuma magunguna. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani shine farko ga dasa nasa icce, bayan shi sai mambobi na majalisar ceton ƙasa, sannan gwamnan jihar Maradi, sannan babban darikita a fadar shugaban ƙasa cewa da Dr. Sumana Bubakar shi ma ya dasa nasa icce, sannan babban mashawarci na musamman a fadar shugaban ƙasa cewa da Ahmadu Labo Maraya shi ma ya dasa nasa icce, sannan sauran al'umma waɗanda suka halarci wannan bikin kowane ya yi ƙoƙarin dasa iccensa. A ƙarshe an wa juna nasiha da kuma kira na musamman domin a yi tattalin waɗannan itatuwa ta yadda za su iya su girma kuma a ci moriyarsu tsawon lokaci. An kammala wannan sabga ta yau 3 ga watan Agusta shekara ta 2026 ne cikin farin ciki da murna, tare da ba da tukuici zuwa ga waɗansu manyan manoma guda uku waɗanda suka nuna jarumta da kuma ƙwazo wajen raya gandun daji. Ministan da yake kula da harkokin ruwa da tsafta da kuma muhalli shine ya ba da tukuici na uku, sannan ministan tsaron ƙasa ya ba da na biyu, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani shi kuma ya ba da tukuici na uku cikin girmamawa ga su waɗannan bayan Allah da suka nuna kishin ƙasa da kuma aikin wakai.
Bayan gudanar da wannan shagulgulan sallar na dashen itatuwa dai, a ɓangaren sarakan gargajiya da hakimai sun ba da ra'ayukansu game da gaskiya da kuma mulki na riƙon amana wanda shugaban ƙasar Nijar mai girma babban Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani yake gudanar da shi a ƙasar ta Nijar. Ga dai ra'ayin sarakan gargajiya da kuma hakimai.
Alhaji Abu Kure Jaku, sarkin ƙasar Kornaka. Alhamdulillah, alhamdulillah, wagga rana lalle ta tarihi ce, tunda sallar icce ba abu ƙarami ba ne. Icce yana tuha mutane asiri, yana tuha mana asiri, sai dai mu ce mun ba da goyon baya kuma na ƙoƙari kowa ɗan ƙasa ya san muhimmancin wagga sallah, kuma shi ƙoƙarin da ya cancanta ya yi na dasa itatuwa, na kare shi, na ya bi shi sau da ƙafa har ya girma, tunda icce abincinmu ne, icce kariyarmu ce, icce shine makamishinmu cikin karkara.
Ka gani an ka diba abun ba ƙarami ba ne. Icce shine taki cikin gonaki. To ba a yi wasa da wannan sallah. Ya cancanta a kama ma shugabanni da sun ka ɗauko ga fasa'a jiha-jiha ana gewa ko shekara a samu kowa ya kawo nashi ƙoƙari inda hamada take son ta mamaye mu, mu samu da ikon Allah da goyon bayan Allah mu samu mu yi ƙoƙari mu kare kanmu, mu dasa itatuwa.
Alhamdulillah, wannan taro, taro ne mai ƙawatarwa. Muna yi ma Allah godiya. Allah ya kawo canji wanda ake iya yin wannan aiki, wanda ake tara ƙasa gaba ɗaya wuri guda. Yau shine Allah ya ci da mu da shi. Bayan Damagaram an ce za a yi Maraɗi, kuma gashi an zo an tara mu nan garin Kurungusau, ƙasar mu, ƙasar sha da kwari, inda duk ƙasar Nijar ta halarta, wadda za a yi wannan taro tare da saukar shugaban ƙasa ya ƙaddamar da wannan taro. Muna yi ma Allah godiya irin wannan taro mai albarka. Kullu halin tun lokacin da Allah ya kawo shugaba Tchiani kan mulki, abinda ake tuni kenan, abinda mu sarakuna muke yi ne, ko cikin garuruwanmu ko cikin taro irin wannan, ana halkar da mutane. Na farko a zamna lahiya, na biyu a jawo hankalin mutane su gane menene zamantakayya, na uku menene tsaro, menene ya kamata mutane su gane dangance da abubuwan da an kai wanda sun ka tauye, sun ka sa mari, sun ka sa dabaibiya, sun ka sa gindi can baya. Yau Allah ya kawo lokaci wanda ke raba mu da wannan abu. Muna alfahari da shi, kuma yana da kyau lalle irin wannan taro a shaida wa mutane, a zurfafa abinda wani bai sani ba ma shi san shi, wanda zai sa shi kiyaye don gobe, insha Allah.
Na farko dai ni ne Tambari Liman Ahmed Atefu, sarkin Abzinawa na jihar Damagaram. Gashi Allah ya kawo mu wannan rana babba ta sallar itace, kuma wadda take da tarihi ƙwarai a tarihinmu na Nijar. To ga Allah ya kawo mu, muna fatan cewa yadda shugaban ƙasa ya maida ta tana zagayawa a cikin ƙasa, to muna jin daɗi, kuma ta kasance tare da cikon shekara 3 na refondation. Sai mu ce ya kamata mutane su kama a shibka itacen nan kuma a bi su sau da ƙafa a tattala, saboda shi dai abu gimshiki uku shine ke riƙe da ita duniya. In aka ce noma, kiwo da kasuwanci, to in babu zancen itacen wannan su yi ni'ima su janyo mana ruwa, to kaga duka al'amuran za su taɓarɓare. Sai da ruwa za a yi kiwo, sai da ruwa za a yi noma, sai da noma da kiwo in sun samu tukwana ake samun kasuwanci mai ɗorewa. Sai mu ce kenan wannan rana da Allah ya nuna mana, muka taso tun daga jihar Damagaram muka zo mu kawo goyon bayan mu, to muna fatan cewa Allah sa a yi sabga lahiya, ƙare lahiya. Duk wanda ya bar gidan shi, Allah mai da gida lahiya. Shi kuma da ya zo yake ƙarfafa wannan sallah tamu, to Allah ya bashi lahiya da nisan kwana, kuma ya sa ƙasar mu ta zanna lahiya. Mu muna cikin alfahari, muna cikin murna. Mu dama ai 'yancin wannan shine muke nema ya tabbata. To yanzu ya tabbata, tunda kaga sallar ma an sake mata suna. To muna fatan cewa shi cikakken 'yanci, souveraineté, sai an tsaya. Shine na maka zancen noma, na maka zancen kiwo, na maka zancen kasuwanci, shine babbar souveraineté ɗin. In kowa ya tsaya da ƙwahuwan shi, to souveraineté ya fara daga cikin gida, ya fara daga cikin gari, ya fara daga cikin jiha, ya zo cikin ƙasa, ya zo duniya gaba ɗaya. Kenan ni abin da nake kira mutane su dage, mu dage, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwancin mu, shine za mu samu cikakken souveraineté namu a bisa kan duniya gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Dr. Bashir Albishir Bukar Macina ma, Emir na Macina daga jihar Yobe, Najeriya. To alhamdulillah, muna kira ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya akan cewa su haɗa kai, su zumunci, sannan kuma su kula da wannan abin da gwamnatin da take na yanzu, gwamnati mai kishin ƙasa wanda yake so ya fitar da Nijar cikin kangin matsala, musamman na bauta da mutanen Nasaru suka yi mana. To wannan gwamnatin tana da kishin ta cire wannan al'amari a zukatanmu. Saboda haka ina murna, ina farin ciki, kuma wannan itacen da za a dasa a garin a yau, jama'a su kula da shi, domin shi ne zai kare muhallinmu. Kuma idan aka duba yadda ake samun ƙarancin ruwan sama da zafi da ake samu, duka rashin itatuwa ne a ƙasa. Mutane sun yi ta sassare itatuwa. To saboda haka muna kira ga al'umma su kula da wannan irin dashen da ake, kuma su lura akan cewa wannan zai amfane su. Ina ba da shawara akan cewa jama'a su haɗa kai sosai, su kawo ɗauki, su kawo gudumawa, domin sai da kishin ƙasa, ƙasa za ta rayu.
Duk yadda za a yi, idan mu mabiya ba mu baiwa shugabanninmu haɗin kai ba, to tafiya ba zai daɗi ba. Duk yadda za a yi rayuwa, dole ne sai an sabka an yi haɗin kai, an ba shugabanni haɗin kai don saboda su ci gaba da jagoranci. Su kuma shugabanni, Allah ya ba su ƙarfin hali da imani da zuciya na riƙen amanan al'umma.
To, saƙon da za mu aika shine, na farko muna yi wa jama'a al'umma godiya, kuma muna so a ci gaba da ba da goyon bayan nan da ake yi, domin shi ne zai fitar daga ƙasarmu daga cikin wannan ƙangi. Kuma ya zamanto gashi sallah ce ta dasa icce. To muna so in Allah ya kai mu baɗi mu gewayo mu tar da itatuwa sun tashi. Ba shibkawa ba, ya kamata a kula da adana su da ba su ruwa da kiyaye da su kada wani abu ya faɗa su. Kuma in aka diba ƙasarmu da a cikin hamada take, amma da ƙoƙarin da mahukunta suke yi ana ganin canji ƙwarai. Yau gashi wuri da yawa itatuwa sun fito, alhamdulillahi, hamada da ake tsoro an ci ƙarfinta. Yau in ka diba ko ruwan sama yanda yake sabka ba irin na da ba ne, alhamdulillahi. Kuma wannan yana tafiya da halaye na shugabanni. Shugabanninmu alhamdulillahi suna ƙoƙarin su, a ci gaba da kama musu domin mu samu zaman lafiya, mu yi yanda za mu yi mu samu ci gaba. Don waɗannan masu jan kunnuwa duka koko da suke na su mai da mu baya ne suke. To tunda mun gane, alhamdulillah, kowa ya kawo goyon bayan shi yadda za mu samu mu ci gaba. Alhamdulillahi, kuma Allah ya riƙawa shugaban ƙasa, ya riƙawa dukkan wanda suke kama mishi, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali domin a samu ci gaba.
Abubakar Alfaq, sarkin Badar Gula. Yau rana ce vraiment ta murna gare mu. Shugaban ƙasa zai baƙunci Maraɗi ga dalilan sallah babba ta ƙasa ta shibke-shibken itace. Abinda muka son mu gayi da sunan duka sarakin gargajiya, muna nuna goyon baya 100% bisa ga wannan tahiya. Shi ne ya nuna muku kuna ganin saraki na Maraɗi duka ba wanda a bayyana. Muna da makwabtanmu na Nijeriya sun zo, muna da na Damagaram da suka zo, da ko ina na ko ina sun zo. Abinda kiran da gare ni kuma ga mutane na ƙasar Gidan Rumji ko Shadakori wanda an kai shibke-shibken itacen wajensu. Iccen da za a shibka yau ya kamata ya rayu. A matsayinmu na sarkan gargajiya na masu kulawa da gandun daji na kusa da al'umma, muna kira gare su da su diba itacen nan. Ba shibka icce yana da muhimmanci ƙwarai. Sun ga yadda shugaban ƙasa da kanshi ya baro aikin shi ya zo. Don ka a ba shi ruwa, a adana shi, ya hi ba da kuzari. A yi anniya da paske rashin iccen nan shi ka kawo muna gusancin hamada, shi ka kawo muna rashin ƙarfi ga gonakinmu. In akwai itace, ruwa za su sabka da kyau, kuma za mu samu abinci mai kyau. Musamman icce shi wanda za a shibka na yau shine ɗorowa. Icce ne mai, me aka cewa, mai sinadaran ne da yawa, mai amfanin jama'a wajen abinci ko wajen magunguna pharmacopée na gargajiya. Akwai yana da vraiment gudunmawa babba da yake kawo. Kenan adanon shi ga ƙasar Maraɗi yana zama muna wani abu ne wanda zai kawo wani économie, wani ci gaban tattalin arzikinmu. Abin da nake so, mutane su ba da haɗin kai, itacen nan a ci ribarsu. In an ka adana su, mu ne za mu ci moriya shi ƙwarai a matsayin mu na 'yan Maraɗi.
A nan babban birnin Yamai dai, a ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ne aka gudanar da sallar dashen itatuwa, wanda ya samu halartar mambobi na CNSP da kuma ministoci daban-daban. Inda wannan babban birnin Yamai aka yi dashen itatuwan na ɗorowa. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Kamar sauran jihohin ƙasar Nijar dai, a nan babban birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan cikin gida Général de Division Tumba Muhammadu, minista mai kulawa da harkokin ƙasashen waje Bakary Yaou Sangaré, gwamnan jihar birnin Yamai Général de Division Asuman Abdu Haruna, babban magajin garin birnin Yamai Colonel Bubakar Sumana Garanké ne, Aka ba da odar fara gudanar da dashen itatuwa a nan babban birnin Yamai, musamman ma a komin ta huɗu. A lokacin da yake jawabin nasa, gwamnan jihar birnin Yamai, Général de Division Asuman Abdu Haruna, ya kai godiya mai tarin yawa da shugaban ƙasar Nijar mai girma babban Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Ya ce da sunansa da sunan al'ummar birnin Yamai suna kai godiya mai tarin yawa da mai girma babban Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda ƙoƙarinsu na a kawar da hamada ne a ƙasar ta Nijar kwata-kwata. Shi yasa aka ba da dama da shan itatuwa a kowane 3 da watan na uta. Inda ya ƙara da cewa dai wannan shekarar za a yi dashen itatuwa ne, musamman ma ice na ɗorowa, domin ƙara ƙarfafa ma birnin. Général de Division dai Asuman Abdu Haruna ya kai godiyarsa, inda ya kira da al'ummar birnin Yamai na su mai da hankali na dashen itatuwa domin kawar da hamada ko kuma matsala na ɓangaren canjin yanayi. An fara gudanar da wannan dashen itatuwa. Ya jagoranci bikin dashen itatuwa a Yamai komin ta huɗu, bayan sa ɗaya bayan ɗaya al'umma kowane ya dasa itatuwan nasa. Inda aka yi gudanar da ɓangaren wasanni na barkwanci, wayar da kai da al'umma sanin mahimmanci ice da ma dashensa da kuma amfanin da gare shi da al'umma da ma ƙasa gaba ɗaya. Bayan gudanar da shagulgulan sallar dashen itatuwa wanda mai girma babban Général d'Armée shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta a jihar ta Maradi, musamman ma a cikin departama in Gidan Rumji a garin na Kurun Gasau. Shugaban ƙasar Nijar mai girma babban Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya dawo a nan babban birnin Yamai. Sai mu leƙa a jihar ta Damagaram. A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar na Damagaram, Muhammad Sani, ne aka gudanar da shagulgulan sallar dashen itatuwa a jihar ta Damagaram, inda aka mai taken yaƙi da hamada da kuma gurgusowa da kuma canjin yanayinta. Ga dai ƙarin haske da abokin aikin namu daga jihar ta Damagaram, Ismail Usman.
A nan makeken hilin nan na dawan gwamna na Ɓarɓarkiya, wanda aka mashi lakanin hili na Kai Gama Dabuwa, ɗaya daga cikin mayaƙa na masarautar Damagaram. A nan ne aka gudanar da shagulgulan nan na sallah ta dasan itace karo na uku. Bayan an saurari jawabi na barka da zuwa daga wakiltaccen hukuma Isu Mamman zuwa ga al'ummar da suka samu damar halartar wannan shagulgulan. Daga nan sai aka saurari jawabi Darakta na jiha wanda yake kula da maganar ma'aikatar jiha mai kula da yaƙi da hamada da gandun daji kuma da tsafta, Kwananela Mustapha Ibrahim, inda ya yi ƙarin bayani bisa kan ma'anar wannan rana.
Kun san kuma ga rana ta itace, kowace shekara ana ɗaukar wani maudu'i wanda za a waye kai bisa gare shi. Abin da aka ɗauka bana shine ana son a nuna ma al'umma cewa wanga sabon tahiya wadda ake ce ma refondation, in tana son mu samu cin mata cikin ba tare da babbar wahala ba, cikin gurin da suka sa gaba sun ce ya kamata mu dogara kanmu bisa abin da ya shafi abinci. Tunda kun ga shekara da shekaru noma muka yi, gurin wannan ba mu cin mishi ba har yanzu. To shine wa'anga sabin magabata suka ga ya kamata a bunƙasa wannan abinci. To kuma cikin hanyar bunƙasa abinci dole ne sai wuraren nomanmu da wuraren kiwonmu da wuraren kamun kihinmu da wuraren dazuzzukanmu dole sai an raya su. To bana icen da muka ɗauka shine ɗoruwa. Bara kun san da sani kuka ce ga ta nan kusan ku kun gani, kun ga nasarar aka ci. Ɗoruwa aka ɗauka, kuma kowa ya san unhwanin ɗoruwa.
A cikin jawabin da ya na ƙaddamar da soma wannan shagulgulan, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, bayan ya kai godiya da sunan magabata na koli a tsawon gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ƙara bayyana cewa jihar Damagaram tana cikin jihohin wanda suke da ni'ima ta itatuwa daban-daban, kuma ya ce babu shakka wannan jiha tana fama kuma da matsaloli na irin gusowar hamada, kuma yana da kyau al'umma na akama a yaƙi wannan gurgusowar da hamada. Al'umma kowa sai ya ka tashi gudunmuwa domin yaƙi da wannan batu. An zuba tsabar kuɗi sama da miliyar 1 da miliyan 38 wanda aka gudanar da aikace-aikace daban-daban, wanda ya ba da dama ga matasa da sauran al'umma bisa kan yaƙi da zaman banza. Ya ce yana da kyau ba shibkar bace wuya, a tattala shine yake da mahimmanci, kuma yana kira da duka al'umma kowa ya kama na a tattali wannan hili na shibka da aka yi wanda aka mishi lakanin kai gama dabuwa. Sai ya ƙara kai godiya ofishin ministan da yake kula da maganar yaƙi da hamada da gandun daji kuma da tsafta, kuma da kwamati na jiha wanda ya kama wannan shagulgulan suka gudana. Daga nan gwamna sai ya kaddamar da soma shuka itatuwa a fuskar wannan jihar ta Damagaram. An ka ƙarshen wannan shagulgulan da kaɗe-kaɗe da raye-raye ga mawaƙa namu na zamani da gargajiya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban, Abdulwahab ne wadda ta haɗa muku rahotanni, ita ake kira da ita Safura Shubu, wanda suka shirya na gabatar. A madadin abokan aiki, ni Fatu Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai idan mai kowa mai komi ya yarda inda za ku tarbe mu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asalamu ta lahiya.